Da ya ga ban mai da hankali gare shi ba, sai ya ce wa ɗaya daga cikin matansa, "Wance, ke ce ba ki da ɗa, to ga shi Allah ya ba ki, sai ki riƙe shi. Allah ya sa na moriya ne." Ta durƙusa ta yi godiya, kana ta ɗauke ni ta tambaye ni sunana, na faɗa mata, ta yi murna. Bayan wannan sai suka faɗa aikin gona suka yi ta yi, mu kuma muna wasa har azahar ta yi. Sa'an nan suka tafi rafi suka wanke jikinsu. Bayan da suka gama suka dawo gindin ɗorawa wajen da muke, suka zauna domin a sha ruwa. Kana a tafi gida, sai na ga wata ta buɗe wani masaki, ta fito da gaskami, ta gauraya da gari, ta sa ruwa, ta ba kowa nasa. Mu ƙananan yara aka ba mu namu a ludayi muna lakuta da 'yan yatsunmu. Bayan da muka gama shan ɗorawan nan, sai kowace mace ta ɗauki ɗanta ta saɓa a wuya, ni kuma uwata ta ɗauke ni ta saɓa. Muka kama hanyar gida. Mai gidanmu yana baya da kwari da baka a rataye, kuma ƙannensa biyu suna gaba da nasu kayan faɗa a rataye. Mu yara da mata muna tsakiya. Mun rabu da gonar kenan kaɗan, sai muka riƙa jin dirin dawaki cikin daji da mutane suna cewa, "Kama hau, yau gadonku zai kwana wofi." Cikinmu duk ba wanda ya kula da abun nan da suke faɗi, sai tafiyar mu muke yi. Amma ko da yake a cikinmu ba wanda ya nuna alamar ya kula, lallai kowa zuciyarsa ta raurawa, babu mai sauran laka a jikinsa, kowa sai jefa ƙafa yake yi. Muna dai ta jin sukuwar dawaki da maganar mutane, amma ba mu ga kowa ba. Can an jima sai muka hango wani barde mai kilin doki ya sinƙe cikin sulke, ya sako ingarmansa bisa gare mu, yana faɗin, "Yau gadonku zai kwana wofi." Da jin haka sai mai gidanmu ya ce, "In Allah ya yarda kai ne gadonka zai yi hasara, domin wataƙila yau kan sabara kake kwana." Nan da nan sai na ga ya miƙa hannu a jikin kwarinsa, ya zaro wata fasa wadda har jikin kyaurenta yaɓi ne, ya ɗana ya durƙusa yana jiran bardan. Shi kuwa bardan nan da ya sako doki bai zame ba. Mai gidanmu kuma yayin da ya ga ya yi kusa da shi, sai ya tattara jikin bakansa ya sau masa kibiya. Nan da nan ya sa garkuwa ta sai kare. Kafin a ce mai gidanmu ya samu damar zaro wata, bardan ya kaɗe shi, ya bar shi rigingine sumamme kamar ransa ya fita. A lokacin nan basira duk ta ƙwace mana, sai muka zuba ido kawai muna kallon abin da aka yi. Kan a jima kaɗan sai muka ga dawaki wajen bakwai sun nufo mu a sukwane. Da ganin su kowa a cikinmu ya sunkuya ya ranta cikin na kare. Duk sauran mata suka gudu suka bar uwata tana goye da ni, ba ta iya gudu domin ta sare ƙafarta da masassabi. Bardan da ya kaɗe mai gidanmu ya ga haka sai ya sauko daga kan dokinsa ya jawo uwata tare da ni a goye, ya haɗa da mai gidanmu ya ɗaure mu tam da asawalin dokinsa. Sauran masu dawaki da dai suka ga haka sai suka rufe a bayan 'yan uwanmu, ban san kuma yadda suka ƙare ba. Da zatona dai kan sun kama su domin kowacce tana da goyo. Bayan da bardan ya ƙuƙuce mu sai ta samu a gaban dokinsa yana tura mu zuwa garinsa. Muka yi ta tafiya har gari ya waye. Safiya ta yi sai ya karɓe ni daga bayan uwata ya aza ni a kuciyar sirdinsa domin ya ji tausayin uwata da take goye da ni. Muka yi ta tafiya wajen kwana 3 sai ga mu a birnin Kano. Shi mutumin kuwa ɗaya daga cikin manyan bayan sarki ne, fatara ce ta kama shi ya fita ɗan yawo domin ya zo ya samu abin buƙata. Sa'ad da muka iso cikin gari babu wanda zai so ganin mu saboda tsananin azaba gami da baƙin ciki. Dukan abin nan da ya auku gare ni, gyatumata ba ta da labari ko ɗaya, domin da ta kai Fatuka ta tarar an kama ubanta akan maganar maita, ta tafi da shi Zazzau, tana can tana jiran dawowarsa, sa'an nan ta zo ta ɗauke ni zuwa Maƙarfi wajen Makau. Bayan ta yi wata 2 da kwana 11 a garinsu, sai ubanta ya dawo daga birni, an sako shi, magana ta ƙare, domin yayin da suka je shari'a sarki ya zazzagi manyan mutanen Fatuka akan sharrin da suka yi masa. Ya ce babu wani abu wai shi maita a duniya. Amma fa sarki bai yi wannan magana ba sai da uban uwata ya watsa masa shanu biyu duka na tatsa. Inda zai fito Zazzau sarki ya haɗa shi da wani bafade su zo ya tafi da shanun. Suka zo tare da bafade a bashi shanun sarki. Aka bashi ya ce, "A'a, ni haka za a bar ni in tafi?" Nan da nan ba wani musu sai uban uwata ya kawo wata 'yar burguma ya bashi kora zuwa gida. Aka bar uban innata sai wata 'yar karsana da wani bunsuru mai buzurwa har ƙasa. Mutanen gida suka yi ta murna saboda mai gida ya dawo lafiya. Jama'a da yawa masu ƙaunarsa suka yi ta zuwa suna yi masa barka da kuɓuta. Bayan dukkan masu zuwa sun tafi sai uwata ta iske shi a ɗaki ta yi masa barka da arziki. Yayin da ta tashi ɗakin sai ta fashe da kuka, ka san irin farin cikin mata. Tambaye ta labari duk ta habarta masa tun daga farko har zuwa ƙarshe, manta ko da ɗaya ba. Ya sa mata albarka ya ce ta yi ƙoƙari ta yi niyya bayan 'yan kwanaki kaɗan ta koma Kagara ta ɗauko ni, sa'an nan ta zo ta wuce zuwa wurin Makau. Sai ta fara shirin tafiya. Bayan ta gama shiri ran nan ana kamar gobe za ta tashi. Ta tafi wajen ubanta ta roƙe shi wani daga cikin 'ya'yanta ya raka ta. Ce shikenan ku tafi da Dabo. Aka kira Dabo aka shaida masa zai raka inna Kagara. Bayan sun gama shiri wajen goshin la'asar sai ta ɗauki tulu domin ta ɗebo ruwa a wata rijiya wacce take dab da hanyar fatake ta zuwa Kagara. Ta jefa guga ta ɗebo ruwa kenan sai ta hangi waɗansu mata da rufin kai daga nesa. Wani mai doki sun fito daga wajen Kagara. Nan su fitar da guga ta tsaya kawai ta zuba ido har suka iso. Isowarsu sai ta ga mai dokin nan ashe Buhari ne.
Duba fuskokin matan sai ta tantance Amina. Sai wuf ta je ta rungume ta tana kuka tana yi mata maraba. Garar da tulun ta karɓi kayan Amina ta wuce gaba zuwa inda Buhari ya sauka. Ga saukar su sai ta koma gida domin ta yi musu tanadin abinci. Lokacin bata lura ba ni a cikin tafiyar ba. Dawo gida ta shaida wa ubanta dukan abin da ya auku, a yi mata abinci mai kyau wanda za ta kai wa baƙinta. Nan sai aka kama kaji biyu aka yanke, aka ɗebo shinkafa lambun uwatata dake aka bushe aka wanke, aka ɗanɗara tuwo da ita. Muru na yi sai irin nata ta ɗauka ta tafi ta kai masaukin su Amina ta ajiye. Gida ta ci nata, bayan ta gama ta tabbatar su ma sun kammala. Ta tafi wurinsu domin ta ji labari. Da isarta kuma Amina babu yadda take, tana ta kuka, ta sun kukumbura. Amina cikin wannan hali ita kuma ta koma waje ɗaya ta tsuguna ta yi tagumi. Da ɗan Amina ta bar kuka ta share hawaye suka gaisa, kuma ta tambaye ta dalilin da take kuka. Babu komai. Ce ke dai inda wani abu ne ya faru gaya mini, kashi a ciki fa baya maganin yunwa.